Dama tun kwana biyu nake son mu zauna mu yi wata magana. Dan kin ga tun da muka kawo na kawo Suleiman ba mu samu damar lokacin da muka zauna muka yi maganan nan ba. Dama abin da ke fata a ce Suleiman ya samu sauƙi. Tunda yanzu ya samu sauƙi, dama na so yanzu mu zauna mu yi wannan magana kan dalilin da ya fito da ke daga gida.
Ni da gaskiya bayan ka tafi, ina zaune a gida sai na ga wasu sun shigo. Suna shigowa ɗayan ya mara. Kawai sai ganina na yi a daji.
To, amma hakurin baki ci wani baki sha wani ba, hakurin wani ya zo gida ya miki wannan ta'annatin.
Gaskiya ban san komai a kai ba, ni dai kawai ganin su ne.
Ke kuma baki tunanin ko da sa hannun wani ko wata?
Ba komai.
Kuma baki zargin wani?
Dai ba abin da na sani gaskiya bayan haka.
To, shikenan. Dama gobe na sa ran gobe za mu koma in Allah ya kai mu. Tunda dai Suleiman ya riga ya ci sauƙi. Amma ni zan fara biyawa in koma birni yau domin akwai wasu shirye-shirye da nake son yi. In ya so gobe insha Allah in na dawo sai mu koma tare da ku. Kuma akwai wani albishir nake son miki amma sai mun je can. Dan haka kira mun malam sai in sallama da shi.
Ummul khair tawa.
Ga Umar mijina.
Ni na zarta kowa kuma na kera kowa, na dace da sahiba matata mai yawaita suna. Ummul khair tawa.
Ga Umar mijina.
Ni na zarta kowa.
Umar Khairi, wannan shine sabon gidan da muka saya. Takaici na ɗaya yanzu sai kin yi tafiya mai nisa kafin ki je gidan Suleiman. Bari in je in sallami waɗannan mutanen ko wanda muka zo da su.
Sule,
Na'am.
za ka iya zuwa gidan nan idan har Umar yana nan. Don ba na fatan in kasance a inda ba kowa sai tare da kai.
Insha Allah ni mai bin umarni ki ne a duk lokacin da kika buƙaci haka. Sai dai fatan da nake dan Allah dan Annabi kar ki gaya masa irin cin amana da zambar da na yi tare da ki.
To ai dai ka san tun ainihi mai cika alƙawari ce.
To na gode, Allah saka da alheri. Dama jira da nake shigo saboda ina son koma gidan Allah ya da. Kai da matarka sai dai in ce Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka.
Ba da masu.
Na gode.
To shikenan.
Madalla.
Allah ke hanya.
Sai an jima.
To shikenan. Ka a gaida gida.
To insha Allah.
Ummul Khairi.
Na'am Umar. Na ga gida. Garin yaya ka samu haɓaka haka?
Bayan dawowa ta daga wannan tafiyar da ni, na taras kawuna ya siya kamfanin da nake aiki.
Shi ya sayo wannan gida. Sannan daga baya ce in mun dawo daga neman maganin Suleiman zai mai da ni mana.
Kyauta ya baka?
Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka masa da alheri. Ai ni dama haka nake so. Allah ya saka masa.
Amina. Wai shin mata nawa ya kamata in ƙara? Ɗaya ko biyu?
Ku kuma maza da an samu buɗi kuma shikenan? Daga ganin gida sai kai na fito min masifa da bala'i? Kawo cikin gida? Kai Umar. To in ma wasa kake gaskiya ka janye.
Kai, yanzu akan Ummul Hairu zan bar garina inda aka haife ni, tushe na ba zai yiwu ba. Da dai asiri na itono, gwara da yadda za a yi ma a yi.
Na san tana sona. To amma kuma wani abu mamaki. Ta cusa mu wani abu wanda kasa gane shi. Shin ya zai hankali na ya kwanta bayan ta sanya saƙe-saƙe a zuciyata?
Don me za ka matsa min ne? Na faɗa ma ko zan rasa raina ba zan faɗa wa Umar sirrin da ke tsakaninmu ba.
Yanzu akwai wani a zuciyar wani yarinya fiye da ni?
Na ga yau ka tashi cikin ɓacin rai. Gashi kuma kana so ka fita. Ni kuma da ina son yi wata magana.
To mene?
A ba wani abu ba ne dama. So nake na ci gaba da ba da magani.
Wato na lura gaba ɗayan da abinci ta tashi da kaina ta koma kan wasu. Ni gidana ne, kake ƙara kawo wani ne. Kin ji?
Rayuwa tana zana daga jiki yana kuna, ba farin ciki guna yanzu babu mai sona, ina wahala, ina wahala, ina wahala. Na taho ina kuka, na shigan gaba shakka, gangare hawa sauka, na shiga kafafuna, suna wahala, suna wahala, suna wahala.
Suleiman, ka saboda amincewa da kai da ni, shi yasa har na baka amanar Ummul Khair. Dan me kana kallon gidana zai tsage? Amma ka sai magana dan ita bata faɗa mana abu, ai ya kamata kai mana bayani kuma.
To banda abun ka Umar, wani irin ƙoƙari ne ban yi ban ɗinke gidan, amma ya gagara. Bayan tafiyar ka Ummul Khair sai ta canja akala. Canja akalan nan kuwa ta allaka da ta kawo wannan namiji, wannan namiji, ta kawo wancan gursheshi, ta kawo wannan gardi, haka dai ɗaya bayan ɗaya. In ne magana ce ai sai ta fake ai magani take ba su. To na san sana'a ta ce ba yadda zan yi.
To ba daɗi irin wannan abin, daɗin kallo ne da shi, bai kamata a ce komai sai ka zurfafa bincike a kai ba. Kuma in shiga tsakaninku bai dace ba. Bugu da ƙari Umar Khaira, akwai wani saurayi da tana cewa kowa ya san mutumin nan ɗan iska ne a garin nan sosai sosai. Idan na yi magana sai in ga kamar dai abin da bai dace ba kawai. Kuma na ƙi gama ne saboda wani amintakar da ke tsakanina da kai, ni mai ƙaunar ka ne. Kada a ce kun rabu sanadiyya ta. Kuma na duba na ga ita ta yi magani na warki, ka ku ai ba da ta cewa.
Ya isa haka Suleiman. Bari na gaya maka. Da kai da Ummul Khairi. Na yi da na sanin da Allah ya haɗa ni da ku. Kuma daga yau da kai da ita ba ku da sauran wata kima a idona.
Ba haka ba ne Umar. Idan ruwa ya ci mutum ko takobi aka kama ba shi ai dabaru zai kama dan ya kuɓuta. Umar! Umar! Wallahi wawa ne kai wallahi. Solo biyo.
A'a, Badi'a. Yaushe a gari? Yanzu na zo. Allah, Allah. Yanzu zuwanki? Yanzu nan na zo. Badi'a kenan. Sannu da zuwa. Yawwa. Lallai. Badi'a kenan, kin sha hanya.
Wallahi. Kai, duniya dan baka da 'yan uwa ka shiga uku.
Wani abu ne ya faru?
Ki duba rasuwar mahaifiyata. Ba irin bakar wahalar da ban sha ba. Dama dai a Gomben nan zaman kawai wahala nake yi. Shi yasa yau na ce bari in tattara yanko matsayina na dawo wajen ku.
To ana mai kima Badi'a kin fiye wuta. Tuntuni idan ka ga ka takura a waje barin gurin kake yi. Da tuntuni kin yi tahowar ki wajena.
To ai kin sani lokacin da nake Gomben nan akwai wasu abubuwa da suke tuna min da mahaifana. Shi yasa tun farko ban zo ba.
To ikon Allah yadda ba za ki ɗan da na sanin zuwa wajena ba.
To Allah ya sa.
Amma kafin nan, mu ko tsaraba. Daman na ji Umar yana cewa zai yi amarya, ban sani ba ma ko ke ce.
A haɓa dai, ba ni bace.
A to ai gara ke ɗin da aka min wata.
A ba ni bace ba, in Allah ya yarda.
Ka san shi zargi a musulunci haramun ne. Kar ka zo ka yanke hukunci daga baya ka zo kana ɗan da na sani.
To ai abin da kenan kawo. Ni da kunne na tana wasu maganganu da dare. Sannan kuma yarinyar nan ka duba wahalar da na sha, ɗawainiyar na sha wajen neman ta. Amma yanzu kawai so take in juya baya kawai ta rinƙa min dariya.
Umar kenan. Wato kuma abin da nake so ka yi la'akari Umar. Game da abokinka Suleiman, ni fa ban yarda da Suleiman har yanzu. Mutum ne wanda zai gaya ma Fulatani yana da shanu ka zo ka yi bincike a kai.
Kawo, ni na ga har yanzu hankalinka bai kwanta dangane da Suleiman ba. Mutumin kirki ne. Muna zaune da shi, ni ban taɓa ganin wani mummunan hali dangane da shi.
Umar kenan. To shi kenan, Allah ya zaɓa mana abin da shi ne alkhairi. Sai batun yarinyar nan Badi'a. Ka san manemanta sun turo da kayan aurenta, to amma da yake ka san yarinya ce mai ra'ayin karatu, ta ce sai ta gama diploma ɗinta.
To me zai hana a bata ta ƙarasa ba?
To ni dai na ga auren da shi ya fi dacewa da ita, amma da yake na ga ita kun fi jituwa da ita, ka iya dai samun ta ka lallashe ta, in Allah ya taimaka sai ga mun cimma nasara ta amince.
To shi kenan.
Eh, amma ka dai lallashe ta dai ka sha kanta dai a samu a yi auren.
In Allah ya so.
Ni zan koma.
Sai in wannan.
To shi kenan. Batun wannan maganar dai sai na zo ofis zan zo sai mu tattauna. Madalla. Ka gaida gida ko?
Shi kenan, gida ya zo. Assalamu alaikum. Saboda ya manya. Ashe rai kan gare?
Yanzu Umar Khalid ne take gaya min cewa kin zo.
Eh.
Dama ina son ganin ki. Kawo yin magana auren nan naki. An ce an kawo kaya. Yanzu yaushe aka sa rana?
Gaskiya duk karatun da na yi a baya ba zai tafi a banza ba, wahalar da na sha duka ba zai tafi a banza ba sai na gama diploma ta ci.
To, dama akan haka nake son miki magana. Kin ga dai abin zan nuna miki a nan. Karatu ba zai iya hana ki auren ki ba. Kuma in kin yi auren nan ba wai hana ki karatun ki za a yi ba. Kin san har kullum abin da ake so, ƙarami ya rinƙa bin magana na gaba da shi. Domin fatan mutum ya gama duniya lafiya. Dan haka ni abin da ke fata, dan Allah ki bi maganar su. Kada ya kasance an zo ana ta ɓacin rai ko wani abu.
To, zan yi tunani ne.
Yawwa Badiya. Yawwa.
Sirrin zuciya za na tona.
Kan ƙaunar da ke ci a raina.
Sirrin zuciya za ni tona.
Kan ƙaunar da ke ci a raina. So na karkisa in jigata.
Dan Allah taho za mu huta.
In kika ki a yau za ni kwanta.